Jami'an tsaron Nijar sun kama mutane 347 wanda aka kama su dumu-dumu da aikata manyan laifuka a wani aiki na musamman da FDA suka yi a region 'yan Agadez. Wannan aiki ne na musamman wanda ya ba jami'an tsaron babban nasara na cafke masu manyan laifi wanda ƙasar take ci gaba da farautar su domin kawar da su daga aikata wannan manyan laifukan wanda ƙasar take yaƙi da shi tsawon lokaci. Kamar yadda muka samu labari da jami'an tsaron FDA sun yi wani aiki na musamman a region 'yan Agadez. Wani operation na tsabtace gari da kuma kama duk wasu masu laifi, musamman ma masu amfani da miyagun ƙwayoyi domin aikata wasu manyan laifuka wanda doka ta hana aikatawa a ƙasar. An kama su da kayayyaki da dama, daga cikinsu akwai maza akwai mata. Wani babban al'amari wanda za mu diba a cikin wannan bidiyon a kan yadda jami'an tsaron suka yi aikin. Kamar yadda bayanai suka fito, jami'an tsaron sun yi aiki ne na musamman da marice na ranar jiya Talata. Kamar yadda aka bayyana, da misalin ƙarfe 6 na marice suka fara aikin ko kuma operation na tsaftace garin, inda aka kammala shi kimanin ƙarfe 11:30. Aka yi nasarar kama kimanin mutum 347, daga cikinsu akwai maza kuma akwai mata. Har ma akwai kimanin 47 'yan ƙasa, wato 49 'yan ƙasashen ƙetare wanda jami'an tsaron suka kama dumu-dumu da aikata laifuka. Jami'an tsaron dai sun yi aiki na musamman tsakanin ɓangarori daban-daban na jami'an tsaro masu aikin tsaftace gari ko masu aiki a cikin birane na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A cikin aikin na musamman wanda jami'an tsaro suka yi, sun kama kimanin mutum 347, daga cikinsu akwai kimanin mutum 39, wato 41 wanda 'yan ƙasashen waje ne. Haka zalika akwai kimanin mata wato 38 daga cikin mutanen da aka kama a wannan samame wanda jami'an tsaro suka yi. A bayanan da muka samu dai, jami'an tsaron sun yi shiri na musamman wajen ganin sun kawar da duk masu aikata makamancin wannan laifukan daga cikin capital da. Wasu shaidu na gani da ido sun tabbatar mana da cewa an kama kayayyaki da dama daga hannunsu, kama daga wasu wuƙaƙe, kayayyakin shaye-shaye, kama daga shisha, ƙwayoyi da wasu abubuwa makamantan wannan. Su ne manyan abubuwan da jami'an tsaron suka samu a hannunsu. Operation ɗin na jami'an tsaro ya haɗa da manyan wurare ko kuma dandali inda ake baje kolin ƙwayoyi da kuma ta'ammali da su, da kuma wasu gidaje irin na gayu ko lega inda ake amfani da miyagun ƙwayoyi ko kuma ake zuwa ake cakewa. Jami'an tsaro sun faɗa wannan wuraren kai tsaye, sun kama mutane da dama dumu-dumu lokacin da suke amfani da wannan damar, musamman ma da marice da kuma zuwa cikin dare. Wannan abu dai tuntuni wasu daga cikin 'yan ƙasa, musamman ma masu rayuwa a Agadez, suka bayyana farin cikin su bisa wannan babban nasara ko babban aiki da jami'an tsaro suka yi. Tsundumar matasa cikin amfani da ko ta'ammali da miyagun ƙwayoyi shine makasudin faɗawa cikin kowace irin masifa wanda har ake kaiwa babban mataki na shiga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Hakan ya sanya ƙasar ta zurfafa da zafafawa wajen ganin ta daƙile ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ga matasan ƙasar, wanda har ƙasar take aiki na haɗin gwiwa tsakanin Forter ne na ƙasar lokaci bayan lokaci, musamman ma manyan wuraren da aka ga akwai gayu wanda suke kauce hanya a wannan wurin. Wannan shine babban aikin da jami'an tsaron suka yi FDS a cikin makonni 2 da suka gabata, ko kuma a wato tun daga makonni 2 da suka shuɗe zuwa wannan lokaci. Yana daga cikin manyan nasara wanda aka bayyana a matsayin aiki na musamman wanda jami'an tsaro suka yi a Capital Dayyar. Haka zalika masu zaune a wannan unguwoyin sun nuna farin cikin su bisa yadda aka kama wannan masu laifin, duba da yadda suka addabe su da takurawa har ma suke ƙoƙarin gurɓata tarbiyyar matasa, musamman ma ƙananan yara masu ƙoƙarin tasowa. Wannan babbar izina ce akan masu amfani da miyagun ƙwayoyi ko ta'ammali da su, akan su guji amfani da su, domin ko wato ko badin badaɗi za ka shiga komar hukuma kuma za a hukunta. Bayyana sakamakon da jami'an tsaro suka yi, wannan baya nufin cewa shine ƙarshen aikin. Za ma iya cewa shine farko. Jami'an tsaron sun lashe takobin ganin cewa sun tsaftace garuruwa, musamman ma jihar Agadez, daga duk wasu masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. A magana ta gaskiya dai, a 'yan shekarun nan da suka gabata jami'an tsaro suna iya ƙoƙarin su wajen ganin sun tsaftace birni, musamman ma Agadez wanda ta zamanto dila ta miyagun ƙwayoyi a shekarun da suka gabata. Wannan ya sanya jami'an tsaron ba su kwana, suke aiki iya ƙoƙarin su bakin rai bakin fama wajen ganin cewa wannan mummunar ɗabi'a wadda ta shiga cikin ƙwaƙwalen matasa a Agadez ta zamanto tarihi. Har ma da samun sukuni da zaman lahiya a unguwoyin da ake amfani da wannan miyagun ƙwayoyi ko kuma ake ta'ammali da su. A ci gaba da ƙarfafa alaƙar Nijar da take da ƙasashen waje, musamman wanda suke da kyakkyawar hulɗa da ita. A yau ministan tsaro General Salifou Mody ya gana da jakadan ƙasar Masar a ofishin shi da yake babban birnin ƙasar Niamey. Wata ganawa wadda ta zamanto cikin yanayi na musamman da taka tsantsan tsakanin ɓangarorin guda biyu. Tsawon lokaci ƙasar Nijar tana ci gaba da Ƙarfafa alaƙarta da wasu ƙasashen ƙetare domin ganin ta inganta alaƙarta ta kawo ci gaba wanda zai amfani ƙasar, wanda shine ake cewa gyara alaƙar diflomasiya a hukumance. Tattaunawa ce ta musamman, duk da ba a bayyana makasudan dalilin da ya sanya aka yi wannan tattaunawa ba ko kuma abin da ɓangarorin guda biyu suka zanta ba. Amma an tabbatar da cewa jakadan ƙasar ta Masar a babban birnin ƙasar Nijar ko kuma a Nijar, Muhammad Abdulaziz Munir. A ganin yadda ministan tsaro shine jagoranci wannan tattaunawa tsakanin shi da wakilin ƙasar ta Masar. An tabbatar da cewa tattaunawa ce wadda take da alaƙa kai tsaye tsakanin ƙasashen guda biyu akan abin da ya shafi tsaro. In ma ƙarfafa tsaro ta fannin masanyar husahohi ko kuma abin da ya shafi makamai, ko kuma ta ci gaba da samar da sababbin dabaru tsakanin ɓangarorin guda biyu ko husahohin yaƙi tsakanin sojoji. Wannan su ne muhimman abubuwan da ake gani ɓangarorin guda biyu suka zanta ko tattauna tsakaninsu. A tun tsawon lokaci dai ƙasar Nijar take ci gaba da ƙarfafa alaƙarta da wasu ƙasashe, musamman wanda ƙasar take gani suna da amfani ko da rawar da za su iya taka a ci gaban ƙasar a wannan lokaci. Wanda ƙasar take ci gaba da inganta alaƙarta ba tare da shamaki ba. Wanda wannan shine babban abin da ƙasar ta rasa tsawon lokaci. Wato ta rasa damarta da kuma samo ko zaƙulo abokanan hulɗa wanda suka dace da ita ko wanda ƙasar ta yi na'am akan cewa suna da rawar da za su taka wajen ci gaban ƙasar. Amma a halin yanzu ƙasar ta samu wannan cikakken 'yancin. Ƙasashe da dama suna ci gaba da buɗe ofishin jakadancinsu a ƙasar wanda suke da shi, kuma suna gyara alaƙar su zuwa mataki na gaba. Wannan shine babban abin farin ciki. Duk da cewa ministan cikin gida General Tumba Muhammad ya bayyana wannan a matsayin babban ci gaba, amma wannan ci gaban kolin koli ne. Domin a rayuwar yanzu babu wata ƙasa wadda za ta ce ta ishi ta yi makanta riga da wando. Dole ne kowace ƙasa tana buƙatar tallafi ko gudunmawa daga wasu ƙasashe domin kaiwa babban mataki ko kuma irin takarwar gaban hantsi wanda manyan ƙasashe ko kuma masu tasowa suke buƙata. Muna fata ƙasar za ta ci gaba da inganta alaƙarta da manyan ƙasashe ko kuma ƙasashe wanda suke kankan da ita wajen ganin cewa ƙasar ta fita daga cikin kowace irin matsala ko kuma barazana wanda wasu ƙasashe suke. Muna ci gaba da roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kare mana ƙasashenmu, ya kawo mana ci gaba mai inganci, ya kare mana shugabanninmu albarkar.